Jama'a masu sauraron mu, barkanmu da warhaka. Barkanmu da jimirin sake kasancewa da ku a cikin wani sabon shirin na labaran Barca. A cikin shirin namu na yau za ku ji labarai guda 15 da ke tashe a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona a wannan rana. Farawa da bismillah a labari na farko. Lamine Yamal ya dawo atisaye, inda Lamine Yamal ya koma atisaye tare da FC Barcelona yau. Shi da ɗan wasa Eric Garcia dukansu wanda suka ɗauki atisayen a filin wasa na atisayen Barcelona da ke Ciutat Esportiva Joan Gamper, yayin da ƙungiyar ke shirin wasa da Sevilla a La Liga sati na 28. Tauraron matashin ya sake shiga atisaye a yau, kuma ana sa ran zai fara wasa a ranar Lahadi. Haka kuma Gavi na ci gaba da atisaye kuma yana iya buga wasa shi ma, ko da yake Hansi Flick zai iya hutar da shi saboda wasan UEFA Champions League da ke tafi. A labari na biyu, Barcelona na ƙara nuna sha'awa ga Luka Vuskovic. Rahoton Diario Sport ya ce FC Barcelona na ƙara nuna sha'awa ga matashin ɗan wasan Croatia wanda yake jawo hankalin ƙungiyoyi, ciki kuwa har da Barcelona. Shi dai Luka Vuskovic mai tsaron baya ne kuma ɗan wasa ne na Tottenham Hotspur wanda ke taka leda a matsayin aro a Hamburger SV. Wakilinsa shine Pini Zahavi, wanda ke wakiltar Hansi Flick da Robert Lewandowski. Farashinsa na iya kaiwa euro miliyan 40. A labari na uku, Barcelona na sa ido kan Pedro Neto, ɗan wasan gefen na Portugal na cikin waɗanda ake dubawa. Tuni Barcelona ta yi nisa na bibiyar halin da Pedro Neto yake ciki domin ƙarfafa ɓangaren gefe a kasuwar bazara mai zuwa. Wakilinsa Jorge Mendes kuma yana da kyakkyawan alaƙa da Deco. Duk da haka, babban fifiko a yanzu shine batun Julian Alvarez. Wannan kenan. A labari na huɗu, Ronald Araujo ya shirya cin abinci ga 'yan wasan Barcelona. Manufar ita ce kare haɗin kai a cikin tawagar Barcelona, inda Ronald Araujo aka ce ya gayyaci dukkan ma'aikatan FC Barcelona da 'yan wasa domin cin abinci tare da rakashewa, duk domin ƙarfafa haɗin kai a ƙungiyar. Hakkana Ter Stegen, wanda yake jinya daga Girona, ya halarci wajen. Ko menene burin shi da kuma dalilin yin wannan taro? A labari na biyar, Argentina ta ƙi amincewa da Bernabeu domin wasan Finalissima. Hukumar ƙwallon ƙafa ta ƙasar Argentina AFA na son filin wasa mai tsaka-tsaki ne. Tuna dai Argentina ta sanar da cewa tana son filin wasan da zai kasance babu magoya baya da yawa ga ƙungiya guda ɗaya, inda ta ƙi amincewa da shawarar buga wasan na Finalissima a filin wasa na Santiago Bernabeu wanda yake kasancewa gida ga Madrid. Ƙungiyar ta buƙaci filin wasan da a kai shi wani fili na daban, domin kuwa Spain national team a wannan filin suna da ƙarfi. Fa'idar ita ce Argentina ta kasance da ƙarfi daidai da na Spain kafin a soma wasa. Inda wasu suke tambaya cewa anya ba Messi ne ya bayar da wannan shawarar ba, ko me yasa ba a so a kai wasan Camp Nou? Tambaya ce da magoya baya suke so a amsa ta. A labari na shida, wakiliyar Haaland ta musanta batun Barcelona, inda ta ce babu wata tattaunawa tsakanin ɓangarorin. An rawaito Rafaela Pimenta na cewar Erling Haaland tsakanin shi da Barcelona babu wata magana. Ta ƙara da cewa ɗan wasan yana farin ciki a Manchester City bayan sabunta kwantaraginsa. Shin za a iya cewa Victor Font ya yi ƙarya kenan tunda ya ce tattaunawa da ita tana nan tana faruwa domin ɗan wasan ya koma Barcelona? A labari na bakwai, ana tunanin ƙarawa alƙalin wasa Soto Grado kwantaragi duk da cewa yana dab da yin ritaya. Rahotanni daga Diario ARA ya ce Royal Spanish Football Federation na tunanin ƙara wa alƙalin wasan na Madrid Soto Grado kwantaragi na ƙarin shekara guda duk da cewa yana dab da yin ritaya. Kwanakin baya an rawaito cewar tun lokacin ya kamata ya yi ritaya, to amma aka ƙara masa tsayin kwantaraginsa saboda shekarun shi sun wuce shekarun hura wasa a Spain. Shi dai wannan alkalin wasa Soto Grado ya yi ƙaurin suna wajen hura wasa da ke cutar da Barcelona. A labari na takwas, Real Madrid na kwatanta matashi su da Pedri, inda tuni suka kakaba masa suna Pedri na Valdebebas. A cikin Real Madrid ma yanzu haka suna kallon matashi Thiago Pitarch a matsayin sabon tauraro. Rahoto ya ce sun kakaba masa suna Pedri na Valdebebas.
Saboda salon wasansa iri ɗaya ne da na Pedri. Shin kun yarda da batun nan da suke faɗa kuwa? A labari na tara, tsohon shugaban Barcelona Eric Reina ya tunkuyi burji, inda aka rawaito ya mutu yana da shekaru 85. Tsohon shugaban na Barcelona Eric Reina ya rasu ne bayan jinya da ya yi fama da ita. Yana da shekaru 85. Tun kafin wannan lokacin kuma ya zama shugaban Barcelona a ranar 12 ga watan Fabrairu na 2003 bayan murabus ɗin Joan Gaspart, kuma shine shugaban Barcelona na 37 kafin a gudanar da zaɓen da Joan Laporta ya lashe. Ya mutu ana jibi zaɓen shugaban Barcelona, babu rabon zai ga wannan zaɓe. A labari na 10, makoman Lewandowski na iya canjawa a kowane lokaci. Domin kuwa rahotanni na cewa zai iya barin Barcelona a bazara mai zuwa. Rahotanni daga Transfer Market sun nuna cewa Robert Lewandowski na iya barin FC Barcelona a kasuwar bazara mai zuwa domin komawa Juventus. Duk da haka, wasu ƙungiyoyi daga Major League Soccer MLS da kuma kulob ɗin Saudiya suna sha'awa ga ɗan wasan. Har yanzu bai yanke hukunci na ƙarshe ba akan makomar shi. Labari na 11. FC Porto na son ɗaukan ɗan wasan Barcelona Roony Bardghji. Porto na son ɗaukan Roony Bardghji ne a kasuwar bazara mai zuwa. Tun bayan zuwansa FC Barcelona daga FC Copenhagen, mintunan wasansa suka ragu saboda kyakkyawan fom ɗin da Lamine Yamal yake yi. Ƙungiyar ta Portugal na son gina shiri akan ɗan wasan, kuma tana son mai da shi madubin ƙungiyar kamar yadda Lamine Yamal yake a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona. Labari na 12. Bincike ya nuna Laporta ya yi nasara a muhawarar da aka gudanar tsakanin makarantar jaridar Diario Sport. A wani bincike da Diario Sport ɗin ta gudanar ya nuna cewa kashi 67 cikin 100 na masu karatu a gidan jaridar sun yi imanin cewa Joan Laporta ya fi Victor Font kyau a muhawarar da suka yi, inda yawancin masu karatu suka goyi bayan Laporta tare da fatan alkhairi da cewa shine zai lashe zaɓen. A labari da 13, a hukumance sabon sharadi a zaɓen shugaban Barcelona ya bayyana, inda mahukunta a FC Barcelona suka sanar a hukumance cewa katin memba kaɗai ba zai wadatar ba domin kaɗa ƙuri'a a zaɓen shugaban na Barca wanda za a yi a ranar 15 ga wata mai zuwa. A yanzu dole ne mambobi su gabatar da takardar shaidar mutum mai inganci kamar fasfo ko kuma lasisin tuƙi kafin su iya kaɗa ƙuri'arsu. A labari na 14, Alexandro Balde baya cikin 'yan wasan da ba za a iya taɓa siyarwa ba a yanzu. Rahoto daga Matteo Moretto ta gidan rediyo Masa ya ce, FC Barcelona na shirye-shiryen sauraron duk wata tayi don sayar da Alexandro Balde a kasuwar bazara mai zuwa. Rahoton ya ƙara da cewa daraktan wasanni Deco yana da wasu damuwa kan yadda ɗan wasan ke nuna daidaito a wasansa da kuma rawar da zai taka a shirin ƙungiyar na gaba. A taƙaice dai, a kowane lokaci Barcelona na iya sauraron tayin sayan ɗan wasan a kasuwar bazara mai zuwa. A labari da 15, Matias Almeida, mai horarwar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Sevilla, ya yabi ɗan wasa Lamine Yamal, inda kocin na Sevilla ya bayyana cewa matashin tauraron Barcelona shine mafi kyau a duniya a yanzu. A cewar Matias Almeida, "A gare ni Lamine Yamal shine mafi kyawun ɗan wasa a duniya a wannan lokaci. Abin daɗi ne ka kalli yadda yake wasa, amma ba shi kaɗai ba ne a FC Barcelona." Ya ƙara da cewa a tsakiyar fili suna da wasu 'yan wasa masu kyau kuma suna da zaɓin 'yan wasa a benci. Bai gushe ba ya ci gaba da cewa ko da sun gaji, Barcelona kullum suna buga wasa mai kyau daga kowace fuska. Mai horarwar ya ci gaba da cewa wannan wasa zai bambanta da wanda muka buga a filinmu. Za mu yi ƙoƙarin yin abubuwa iri ɗaya, amma muna sane cewa mun shafe shekaru 23 da rabi ba tare da mun yi nasara a can ba. Mai horarwa na Sevilla ya karkare da cewa za mu kara da mafi kyawun ƙungiyar gasar La Liga kuma ɗaya daga cikin mafi kyawun ƙungiyoyi a Turai, in ji coach ɗin Sevilla. 'Yan amana, me za ku ce game da wannan batu da ma sauran batutuwa da muka ambata? Ku bayyana mana ra'ayi. Mun gode kamar ko da yaushe 'yan amana, a huta lafiya.